Don ta samu zuwa. Ɗan saka.
Na wannan ko na wancan?
Na dare.
Ni kan bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Na godiya ga Allah mahaliccin halitta mai kowa mai komi, wanda da yardarsa da kaddarawarsa ya kawo rayuwarmu cikin wannan dare na 16 ga watan Ramadan, daren Talata, yau bayan hijira 1445, Ramadana har ya wuce rabi kenan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yau kuma ranar 26 ce ga watan uku, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam, shekaru 2024, haka muka ake ciki. Alhamdulillah, Allah muna godiya gare ka. Allah muna roƙon ka kai wa mahaifanmu da kakanninmu rahama, ka gafarta musu, ka sa mutuwar su ta zama gare su.
Rage nan. Ayoyin nan fa.
Allah tabaraka wa ta'ala ka ji kan malamin a Sheikh Ismail bin Zakariya rahimahullah, اللهم اغفر وارحمه وارحمنا بعده. Da babban malamin sa na sunna da tauhidi, Sheikhul Islam Sheikh Abubakar Mahmud
Dole mu sa.
Ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya ji kan Sheikh Usman Dan Fodio, ya lulluɓe shi da rahama da jin kai, da shi da ɗan uwansa Sheikh Abdullahi Gwandu, da ɗan Sarkin Musulmi Bello. Allah ka sa
Kala yanzu tana gaidiya. Zo bara mu
Sheikh Usman Dan Fodio, sai akwai Yakubu Bauchi da muke nan garin Bauchi kuma jihar Bauchi.
Abin da ya sha maka da wannan abu. Ta baya ko mu
Allah ka ƙara wa jihar Bauchi albarka, ƙara wa jihar Bauchi, ƙara wa garin Bauchi albarka, da lafiya da zaman lafiya.
Allahu akbar.
Na ji kuna dariya. Ba yaro ba ne? To a guri na yaro ne. Yawwa, a guri na ɗan ba ma yaro ba, ɗan yaro. Muna roƙon masa Allah ya ƙara mai albarka, ya ƙara masa imani, ya ƙara wa ‘ya'yansa shiriya. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya taimaka wa shugaban halifa Sheikh Jafar Mahmudi da mataimakinsa Professor Sani Sarkin Sokoto da 'yan majalisar su, da daraktan 'yan agajinmu na ƙasa Alhaji Isa Waziri Muhammadu Gombe, kuma za a sai an kasa shi da mataimakinsa Baba Idi, da sakataren su Alhaji Muhammad Muhammad, da 'yan majalisar 'yan agaji na koli ta
Ita gudan yanzu mutum yanzu ya fara tsamiya.
Ya fara tsayuwa.
ƙasa Janar Aminu Umar Ahmad da shauransu Ismail ba.
Hannunka. Hannunka.
Allah ya ƙara musu albarka da kariya da tsaro. Muna roƙon Allah ya taimaka wa alarammominmu da limamanmu da na'ibanmu da kwamitoci masallatanmu da kwamitin tafsiri na nan jihar Bauchi.
Wani shi da shi
Allah nake roƙo ya ƙara musu albarka, Allah nake roƙo ya saka musu da alkhairi. Ina roƙon Allah ya ƙara wa mai girma gwamnan jihar Bauchi albarka, Allah shi ƙara mai daraja, Allah ya taimaki gwamna, Allah ya taimaki gwamnatin gwamna, Allah ya zaunar da wannan gwamnati ta jihar Bauchi lafiya ba tare da wata damuwa ba. Allah ya ba shi ladan ayyukan da yake wa musulmi da shauran 'yan jihar Bauchi baki ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa shinkafa ta yi gaba. Allah ya taimake shi, Allah ya ɗaukaka shi, Allah saka mai da alkhairi. Mai martaba Sarkin Bauchi, shugaban sarakunan jihar Bauchi, Allah muke roƙo ya ƙara wa sarki lafiya, ya ƙara wa sarki daraja, ya saka wa sarki da alkhairi. Duk masu taimakon musulunci inda duk suke Allah ya taimake su. Bayan haka, Alaramma, gashi Allah ya dawo da mu, to kai muke jira, ya muka kai mu kamar yadda ka saba.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce wa yas'alunaka, suna tambayar ka anil mahidi, dangane da haila, ay alhaidu, shin haila ya yake ne? Sahabbai suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw makanahu, ko kuma gurin da haila ke fitowa, menene ya kamata a yi, menene bai kamata ba a yi da gurin hailar da ita hailar, yaya za a yi? Wato ma za yi fa'alu, me za a aikata fi nisa'i da mata fihi, cikin gurin fitowar haila ko kuma lokacin da suke haila? To kul, ka ce da su, huwa azan, ai haila ƙazanta ce, azanun ƙazanta ce, aw mahallu, ko kuma a'a, wurin da haila ke fitowa ƙazanta ce a lokacin da haila ke fitowa, ko kuma a'a, haidar ce ƙazanta ba wurin da haidar ke fitowa ba. Wacce fasara ce ta fi? Malamai suka ce a'a, duka biyu.
Riƙe haka kawai.
A lokacin da mace take haila, to gurin da haila ke fitowa na cutarwa. In mutum ya ce zai kwanta da matarsa a haka, to abu ne wanda yake bayan ya yi haram, in bai yi sa'a ba zai ɗauki rashin lafiya, ita ma matar za ta ɗau rashin lafiya. Don abin da ke fitowa a jikinta a wannan lokaci guba ce, jinin haila guba ce. Saboda haka in ya ce zai kwanta da ita a haka, to zai ɗau ciwo, zai samu rashin lafiya, ita ma matar za ta samu rashin lafiya, ko dai wurin ko kuma hailar duka biyu.
Me yasa kake sa shi a gefen nan? Ba na ake sa shi ba?
Yahudawa Kafirai a cikin su. To su da suka zo sai suka zurfafa. In mace tana haila a gun Yahudawa, to ɗakin ta ma ba za a shiga ba. In ta yi abinci ba za a ci ba. Ko ruwa ta ɗebo ta bai mijinta ba zai sha ba. A wannan ai ba daga Allah ba ne, wace irin doka ce wannan? Amma mu a musulunci an yadda ka kwanta da matarka. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce matarka ta ɗaura kwarjalle, wato mayafi akan cibiyarta, saboda cibiyarta. Daga nan zuwa gwiwoyinta, nan ne aka haramta maka ka taɓa ko ka ce za ka yi wani abu in tana haila. Amma da bai ce sha'anuka bi a'laha, ka yi abin da kake so da samanta. Za ka iya taɓa nonanta, za ka iya yin kis da ita, za ka iya abin nan, da abin da za ka yi ka ji daɗi, an yadda da sama, amma banda inda haila ke fitowa. Kaga ba musulunci za ta yi tuwo ka ci, za ta dama ma fura ka sha, za ta ɗebo ma ruwa ka sha, za ta yi maka duk ayyuka. Tana nan da mutuncinta, mutunce. Amma Yahudawa su in mace ta fara al'ada to ta shiga uku. Ko magana ba mijin bai da ita. Allah ba ya doka irin wannan. Allah ba haka. Saboda haka Yahudanci malam al'amarinsa akwai ban tsoro, Allah ya sauƙaƙe. Na'am. Wala taqrabuhunna, kada ku kusanci mata bil jima'i da saduwa, hatta yatahurna, har sai sun al'adar ta ɗauke sun yi wanka. A nan ba ana nufin al'adar ta ɗauke kawai ba, a'a. In matarka tana al'ada, sai al'adar ta ɗauke, to bata halatta ba gare ka ka kwanta da ita har sai ta yi wanka. In ba ruwa a gidan, kana so ka kwanta da ita, kai za ka je ka nemo ruwa. Ruwa ina ruwan yake? An fahimci wannan ko? In ba ta yi wanka ba, al'ada ta ɗauke, haramun ne gare ka, kai mijinta, ka kwanta da ita. To al'ada ta ɗauke, ta yi wanka, to haramcin ya gushe. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Ina ne? Bi sukunin ta yatahurna. Abin shadidi ha ana ta yatahurna. Da ana karantawa haka. Wal ha'u wa fihi idgamu ta, an shigar da ta'un ne cikin ta'un. Fil asali, ga asali. Ai yaghtasilna, sai sun yi wanka, ba'da inqita'ihi, bayan yankewar hailar. Fa iza tatahharna, in suka yi wanka, fa atuhunna, to ku zo musu, ya ku maza, lil jima'i, dan saduwa da su, min haythu amarakumullah, daga inda Allah ya umarce ku. An gane ko? Bisa da nufi cewa ku nisance shi. To yanzu nisantar ta gushe, tunda al'adar ta ɗauke kuma ta yi wanka, to yanzu Allah ya ba ku dama, ya halatta muku. Wa huwa dubul, ita ce gaban matarka, ba duburarta ba. Masu zuwa ga matansu a dubura yan luwaɗi ne, wannan haramun ne ga musulunci. Namiji ya je wa matarsa ta mafitar bayan gidanta, wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, bai halatta ba. Ita kuma bai halatta gare ta ta bai wa mijin dama ya je ya sadu da ita ta duburarta ba. A'a, Allah ya ce ta inda ya umarni, Allah ɗin inda ya halatta shine gaban mata, ba duburarta ba, ba bayanta ba. Wala ta kar ku ƙetare shi, ila gairihi, zuwa waninsa. Inna Allah, lalle ne Allah, yuhibbu, yana so, yuhibbu, Allah yana so, yusibu, yana ba da lada, wa yukrim, yana girmama at-tawwabin, masu tuba a cikin ku, min zunubi, daga zunubai. Allah ka sa mu cikin masu tuba. Allah ka hana mu ci gaba da laifi. Allah ka hana mu saba maka. Allah mun tuba, Allah ka karɓa mu. Wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son masu tsarki, min al-aqzari, daga kazanta.
Nisantar saduwa da mace mai haila, matarsa tana haila ya ce matarsa tana haila ya ce sai ya kwanta da ita a wannan hali. To wanda baya yi saboda Allah ya hana, to Allah yana son sa. Al mutadahhirina, ko kuma Allah yana son masu tsarki bil ma'i da ruwa, minal janabati, na daga wankan janaba, Allah yana son su. Wal ahdath, da kuma kari kamar bayan gida ya wanke, bawali ya wanke, maziyi ya wanke, wadiyi ya wanke. Sai dai wankin sai ya sha bambam. Shi maziyi ana wanke al'aura ce baki ɗaya, tun daga tushen al'aurarka har zuwa ƙarshe, haka za ka wanke in maziyi ne. Amma in wadiyi ne, za ka wanke inda fitsarin ya fito, a inda ba na wadiyin ya fito. Haka kuma bawali, iya inda ya fito ake wankewa, ba a wanke abin nan al'aura duka. Wannan ita ce ƙa'ida islamiyya. Allah ka sanar da mu, ka ba mu ikon aikatawa, ka hana shaidan kwantar da mu. Allah ka taimake mu. Wa qarara qawluhu, Allah sai ya maimaita maganar sa, yuhibbu yuhibbu yuhibbu. Dalalatin wannan dan ya shiryar da mu ne, ya karanta da mu ala ikhtilafil ma akan sabawar abubuwan hukunci a nan lil mahabba na soyayya. Soyayya ga masu tsarki, soyayya ga masu tuba. Kaga wanda Allah ya taimake shi duka biyun yana yi, ga tsarki yana tsarkaka, ga tuba yana tuba, kaga ladadakin sun yi yawa. Allah ka ba mu. Na'am, ina ne? Nisa'ukum.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allahu akbar. Nisa'ukum, yan social media. Yau karatun da ya kamar naku ne matasa.
Da ƙara lafiya.
Allah ya ce matan har su lakum gonaki ne gare ku. A daga mata ba. In ji mahalici. Matar ka gonar ka ce. Shi ya wani hadisi ke cewa wanda duk ya shiga gonar wani za a shiga gonar shi. Saboda haka in kana neman matar da ba ta gaba kana zina da ita, to ka sani za a yi zina da matarka. Ya Allah kiyaye.
Amin.
Ka san wannan ya cuci kansa, ya kuma cuci matar. Ku nisanci zina, in kai za a yi da kai, ko a yi zina da matarka, ko a yi zina da ‘yarka, ko a yi zina da uwarka, ko a yi zina da kakarka.
Ina tashi da
Saboda haka wanda yake so ya kare kansa daga waɗannan munanan abubuwa, to kar ya yi zina. Kar ka yi zina kana jin daɗi, kana ganin kamar ka sha fari, a'a, baki ka sha ba fari ba. Ba ka zama ka sha fari zan ji Malam Yahuza ba, sai ka sha baki ne. Don haka jama'a a tuba, wanda da ya yi ya tuba. Ai mun san Allah yana son masu tuba ko? Ba mun mance ne. Dazu dazu na aka karanto. Allah na son masu tuba. To in da ka yi zina ka tuba, Allah tabaraka ta'ala sai ya goge wannan laifin, sai a rubuta maka lada. Abinda Allah ya ki, an hana ka kaki ka bari, an hana ka kaki ka bari, an hana ka kaki ka bari. To wallahi Hausawa ma na wata magana suna cewa ka kiyaye fushin mai haƙuri. In mutum Allah mai baiwa da haƙuri da yawa, ka yi masa ya ce na bari, ka yi masa ya ce na bari, ka yi masa ya ce na bari. In kai tara, to kan ka cika goma nan fa abin fa da zai biyo baya ba zai ma daɗi ba. To Allah ya fi kowa haƙuri. Saboda haka ya yi dokoki, ya ce kada mu yi zina. To wanda da ya yi zina ya tuba ya daina. Ai mahallu zari'ukum, gurin shukan ku ne alwalad na shuka ɗa. An yi wani abu, wani sahabi sai suna yar gardama da matarsa.
Ya za a yi ba ku fito ba? Sai ya yi murmushi dariya, ya ce Allah ka ƙara mana zaman lafiya ni da iyalin nan tamu. Kaga amsanta ta ruguza mummunan aƙida ta kafirai ta jahiliya da ba su so a haifa musu ‘ya'ya mata. Wannan aƙida mummuna ce. Wallahi tallahi mu roƙi Allah alkhairi, ‘ya'yanmu maza da ‘ya'yanmu mata Allah ka yi musu albarka. ‘Ya'yanmu maza da ‘ya'yanmu mata Allah ka yi musu albarka. ‘Ya'yanmu maza da ‘ya'yanmu mata Allah ka yi musu albarka. Wallahi in ka haifi mara albarka sai ka samu jika ɗan fashi da makami ko kuma ɗan kidnappers. To ina daɗin wannan? A ce jikanka sana'arsa ya ɗau mutane ya ce a biya kaza. Da haka ba mu gushe ba, muna nan kuna zuciyarmu ya ku jami'an tsaro, Allah ya tsare mana ku. Allah ƙara muku fahimta, ya ƙara muku hikima wajen ruguza masu laifin nan da 'yan fashi da makami da amuroban kenan da 'yan kidnappers masu an mai da mutum kamar akuya. Kai za ka kai akuyar ka kasuwa ko ka je ka sayar ka samu kuɗi, za ka ja mutum yake kamawa sai je da iyayen mutum ko ƴaƴan mutum ko ƴan uwan mutum, in kuna son shi ku ba da kaza, in kuma ba ku son shi a kashe. Wani ma a ba da kazan a kashe, wani ma mai zuwa ya ba da kazan shi ma a kama shi. Haba jama'a, in jami'an tsaron nan ba mu ce Allah saka musu alkhairi ba, ai mun bar babban aiki. Da haka muna cewa Allah ya ƙara musu ƙwarewa. Wani ɗan uwanmu daga Fulka yake cewa zaman lafiya a garin Fulka ya kai inda ya kai can jihar Borno. Suna can suna tafsiri. Na ce Allah ƙara muku albarka, ya ƙara muku kariya. To ya jama'a, ba shi ne nake faɗi muku ba, ai jihar Bauchi na daga cikin gurare da Allah yake kawo sauƙin wannan damuwa. Haka muke cewa Allah saka wa gwamna da alkhairi. Wata jihar akwai ban tausayi. Dubi jihar Katsina, nakan buga muku misali. Dubi jihar Sokoto, dubi jihar Niger, dubi jihar Zamfara. Ba za a ji tausayin su ba? Tambayar ku nake. To Allah muke roƙo ya yaye wannan musiba a inda duk take. Allah ya kashe wannan musiba. Allah ya taimaki jami'an tsaro, manyan su da yaran su. Allah ka ba su, ka ƙara musu ƙwarewa yadda za su ruguza wannan mummunan laifi. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka faranta mu rai. Wanda suke can suke umra, dan Allah kar su manta da ƙasa. Su yi ta addu'a Allah ka tabbatar mana da lafiya, zaman lafiya a Najeriya. Hakan nan alhazai masu niyyar tafiya, Allah ya kai ku lafiya alhazai, Allah sa da mu ciki. Mu je mu ta roƙon Allah ya zauna da Najeriya lafiya, da jihohinmu na arewa lafiya, da gwamnoninmu, da kwamishinoninmu, da ministocinmu, da 'yan kasuwanmu, da malamanmu, da almajiranmu, da mazanmu, da matanmu, duka Allah ya zauna da mu lafiya. Mu ta waɗannan addu'o'i, insha Allah Allah zai karɓa. Gwamnati ta sani, wallahi tallahi alkhairin da alhazai suke sabbabawa dalilin aikin hajji da addu'o'in da suke wa ƙasa, wallahi tallahi malam, gwamnati ma ba ta da kuɗin da za ta iya biya. Daga muna kira ga gwamnati ta sanya tallafi mai ƙarfi ga alhazai, a rage aikin kuɗin aikin hajji. Ina ma da a ce kawai gobe mu ji an ce gwamnatin tarayya ta ce miliyan 2 za a biya.
Allah sa su ji mana.
Allah ya sa. Allah ya sa a rage kuɗin aikin hajjin nan. Wallahi alhazai suna yi wa gwamnatin Najeriya da Najeriya din alkhairin da kuɗi ba za su samu. Saboda haka na taɓa jin wani mutum mun je aikin hajji wata shekara yana Allah ina roƙonka ka taimaki jihar Kano. Allah ina roƙonka ka yi wa gwamnan jihar Kano albarka. Allah ina roƙonka ka taimaki gwamnan kwamishinonin jihar Kano. Sai muka matsa kusa da shi muka ce ka ce dukkan gwamnonin Arewa.
Ƙwarai kuwa malam.
Sai muka ji ya faɗi, sai muka ce ka ce dukkan gwamnonin Najeriya. Sai muka ce ka sada shugaban ƙasar Najeriya. Jama'a, wannan ba alkhairi ba ne? Ai lokacin da yake wannan addu'a ba gwamnonin a wurin.
Ƙwarai kuwa.
Ko suna wurin?
Ba sa nan.
Shugaban ƙasar yana wurin?
Ba ya nan.
Ka zo har da saboda haka ku zo wa gonakinku, ai mahallu gurin shuka, huwal qublu shine gaba. Ka zo wa matarka ta farjinta ba ta duburanta ba. Anna kai fashitum, yadda kuka ga dama. In dai ta gaba za ka sadu da matarka, to ka yi yadda ranka ke so, kai da social media.
Allah saka da alheri.
Ka je na mun addu'a.
Allahu Akbar.
Malam ya ce da mu min iyali tsaye an yadda. Wa qu'udin, ko ka sadu da ita a zaune, an yadda. Wanda ja ko ka sadu da matarka a kwance, an yadda. Wa iqbalin, ko ka yi gaba da gaba da matarka ka sadu da ita, an yadda. Wa idbarin, ko matarka ta yi gaba ta yi ruku'u ka sadu da ita, amma ta farjinta ba ta duburanta ba, an yadda. Wa huwa raddun, wannan amsa ce lima yuqalu, ga abin da ake faɗi fil jahiliya, a jahiliya, aw li qawli yahud, ko saboda maganar Yahuda daga ce man ata imra'atahu, wanda ya zo wa matarsa, bi qubliha, ta farjinta, min jihati qar'i dubriha, amma ta baya, kamar muka ce ta yi ruku, ja alwalad, to in da ya zo zai zo a hawar mai durin gora, wato idan nan za su juye. Wannan ƙarya ce, wannan ƙarya ce. Dan Abdullahi ya ce ku sadu da iyalanku ta inda dai Allah ya halatta, ko a tsayen ko a kwancan ko rubda. An gani. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da kanunku al'amarin sali shine aiki mai kyau, ka tasmiyati inda jima'i, kamar cewa bismillah lokacin da zaka sadu da iyalanka, sai ka ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Kai wannan addu'a, ina ma ita ma matarka ta iya, ita ma ta yi wannan addu'a. To insha Allah in Allah ya kaddari wannan saduwa ta taku, Allah zai sa matarka ta ɗau juna biyu, to abin da za ta haifa ya fi ƙarfin shaidan. Shaidan ba zai lalata maka da shi ba, shaidan ba zai bata maka da shi ba. Ke bismillah. Amma goganka ga kuruciya hauka hauka, wataƙila ba zai sami wannan addu'a ba ma. To Allah dai ya taimaka a daure a yi. Na'am. Wata kulla, ku ji tsoron Allah fi amri, cikin umarninsa, ku yi yadda ya ce. Wani haihi, ku ji tsoron Allah wajen haninsa, wa hannu, ku bar abin da ya ce ku bari. Wa alamu, ku sani, annakum mulaqu, lalle ku masu haɗuwa da Allah ne. Wala za ku haɗu da Allah bil ba'd, da tashin alƙiyama. Fa yujazikum bi a'malikum, zai saka muku da ayyukanku. Wa bashiril mu'minin, ya kai annabi kai bishara ga mu'minai maza da mata, alladina taqu, wanda suka ji tsoron Allah, bil
الجنة. الجنة.
Bil jannati, kai musu bishara da shiga aljanna. Wa idza kana Allah ya'muru bi taqwahu, in ya zan Allah ya kasance yana umarni da a ji tsoronsa, bi itiyani shahawatil mu'min, wajen zuwa sha'awar mumini. Mumini zai zo ga sha'awarsa ya biya bukatarsa da matarsa, amma nan gurin ma Allah ce a ji tsoronsa. Wa bil kayfiyya, da kuma yadda zai sadu da matar ya biya bukatarsa, nan ma aka ce ji tsoron Allah, allati amarahu biha, gurin da aka umarce shi. Wa wa'ala bil janna, ya zan Allah ya yi umarni da aljanna da martaqahu fihi, ga wanda ya ji tsoron Allah cikin saduwa da iyalansa, wa amana bihi, ya ba da gaskiya da Allah. To malam ce fa kaifa liman ya ati ghayra zalik, to me kake faɗi ga wanda ya zo ba da irin wannan ba, min umuri al'adatul jahil khalisa, daga munanan al'adu al-khalisa laha, wacce take banta gare ta, bai yi irin waɗancan abubuwa ba, ya je ya zo da abubuwa na jahiliya, to me kake faɗi gare shi? Kenan yana da zunubi mai nauyi a kansa, kuma yana da makoma mummuna tana jiransa, ita ce jahannama. Allah ka tsare. Wa min jumlatil mu'amalat al-ijtima'iyya, yana daga cikin jumlolin Allati tamassu bil afrad, wanda take shafar ɗaiɗaikuwar mutane. Mece ce wannan? Al-yamin, rantsuwa da Allah. Rantsuwa ana yin tsakanin wane da wane, wane ya rantse, wane ma ya rantse. Wala yanbaghi lil muslimi, malam ya ce bai kamata ga mutum musulmi an yi halfa billahi, ya rantse da Allah, illa fi shay'in muhimmin, sai cikin wani abu wanda yake muhimmi mai girma ƙwarai, illa budda, wanda ba makawa fihi cikin yin wannan abun, wato ba makawa min alhalfi daga rantsuwa. In ya zan haka ba, wato ba yadda za a yi sai rantsuwar ita ce za ta amfanar, to ya rantse. Akwai wani abu guda da nake so a fahimta. In alƙali aka gabatar masa da masu gardama, wannan ya yi ƙarar wannan cewa haƙƙi abu kaza nasa ne, wannan ya ba nasa ba ne, ba nasa ne. To kun gani kullum shaida na ga wanda ya ƙara, shi ne mudda'i. To sai ce alƙali ya tambaye shi, ko kana da shaida? Yake eh. Waye shaida ka? Yace da Amru da Zaidu. Da sai alƙali ya sa rana a je a zo da Zaidu da Amru su zo su ba da shaida. To da Zaidu ya zo ya tsaya inda alƙali yake tsaye da shaidu, to laifi ne a ce da shi za ka rantse ko za ka faɗi gaskiya? Ba maganar rantsuwa a nan. A ƙa'idar shari'ar musulunci wuri ɗaya ne ake rantsar da shaida, in aka yi yarjejeniya da waɗansu fatake, fataken nan musulmi da kafirai, ana tafiya a je a sai da kaya a sayo kaya. To sai shi musulmin nan sai ya ce da wani kafiri cikin kafiran, in ya koma gida ko in ya mutu kan a koma gida, to ya ba da labarin cewa ya bai wa wani kaza, ya bai wa kaza, shi kafirin ya zama shi ne shaida. To nan ne aka ce za a rantsar da kafirin da irin abin da yake girmamawa. In masu bautar wuka ne, a sa ya rantse da wukar. In masu bautar gunki ne, a sa ya rantse da gunkin. To nan ne kawai ake rantsar da shaida. Amma in ba gaba a ai abin challenge ne za a yi da shaida da mai ƙara, kai lauya. Yana cewa haka ne, yana cewa ba haka ba ne. To don haka ba za a rantsar da shi ba. Ga ka'ida in ya rantse, ai ba dama kuma a yarda da shaidar. Kun gane wannan hukunci? In ya rantse shi shaida, ai ba dama a warware shaidar. Saboda haka shari'a ba ta ce a rantsar da shaida ba, sai dai a yi masa tambayoyi. Kuma abin da ake so a lokacin da alƙali yake shari'a, ko waya kar a buɗe, in ba lalura ba kar a yi tari. In tarin ya zo da ƙarfi, a nemi izinin kotu a fita waje a yi tari. Kar a buɗe wayar nan da kuke gani. Kar mota ta zo ta shige da ta abin nan danna hon ko alƙali na shari'a, wannan laifi ne, a kamo shi alƙali ya ladabtar da shi. Ko mai mota ne, ko mai keke napep ne, ko mai mashin ne ya danna abin nan hon a wajen kotu, to a kamo shi a ladabtar da shi. Ko alƙali ya sa a yi mai bulala 10, ko alƙali ya sa a kai shi gidan yari watanni 3 ko watanni 2.
Allahu akbar.
Ai abin da ake nema ga alƙali natsuwa. Shi za ka ce a lokacin da alƙali yake shari'a, in ana tsananin sanyi ya sa za a yi shari'a gobe, sai gobe aka tashi da sanyi mai tsanani, to kana alƙali ya zo kotu. Dan bai samu natsuwa ba, sanyi in yayi yawa ba za a samu natsuwa ba. Hakan nan sai aka tashi da zafi mai tsanani, to alƙali kada zo kotu. Kuma an hana alƙali in ka zo kotu ka ja barka da zuwa an rama ma da Yahuza, to shi kenan wannan alƙali ya rusa shari'a. Ya riga nuna mana zai san kai. Sai dai ce kai waye kai? Eh, shi ne an rama ma da Yahuza. Daga ina kake? Ya ce Bauchi yake. Ina ake kira Bauchi? Ya nuna kawai bai taɓa ganin Malam Yahuza ba, bai san waye Malam Yahuza ba, to zai adalci kenan alƙali. Kuma in aka zo za a zauna a kotu, in kujeru ne, to kar a sanya wanda yake da matsayi A gaba wanda ake ganin da yara suna cewa ya ku bayi, a sa shi ya zauna a baya, a sai a daidaita kujerunsu nan gurin adalci ne.
Na'am.
Shari'a tana da wuya wala.
Allah ya saka da alheri.
Ina fata an fahimta.
Kun fahimta mana.
Domin aka sa wani kujerarsa a gaba ta wani a baya, ai an riga an nuna a fili. Eh? An nuna ga wanda za a karkata gare shi. A'a, sai a jera kujerun ga sa'i ga an rama mana ku za ku ga kujerun a daidai suke. Ga Sa'idu Hassan Jingir, ga Hafiz Abdulrahman Ahmad, kujerun a daidai suke. Saboda haka da ma ni ne duk aka mayar a baya to an yi daidai.
Allah shi gafarta mana. Ya ƙara lafiya.
An gane ko? Kar ku rantse. La yu'akhidhukum Allah, Allah baya kama ku bil lagawi, wato da rantsuwa ta wargi alka'in. An yi zalika.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم.
Na'am. Wala taj'alu Allah, kar ku sanya Allah, ai alhalfu bihi, rantsuwa da Allah, qurda, ku sanya ta ta zamo kamar ita ce wata hanya wurin illa mani'a mai hani ga abin da kuke tsoro. Ai wallahi tallahi ba abu nan, ai wallahi tallahi ai an yi, ai wallahi tallahi bai ban ba, ai wallahi tallahi na bashi. La ai ma kun ga rantsuwan nasaban laha. An gane ko? Bi an tukthirul hal, ya zan kun yawaita rantsuwa bihi da Allah, walau ala amrin sadiqin, ko da bisa wani al'amari ne na gaskiya, wa khairun kuma na alkhairi, duk da aka karku yawan rantsuwa. Ka an yi halifar mar'u, kamar mutum ya rantse ala kulli khairin, bisa dukkan wani alkhairi, arada fi'lihi, da yake nufin yayi. Wallahi tallahi gobe zan ziyarce ka, wallahi tallahi gobe zan bai wani ₦10, wallahi tallahi zan je asibitin gaida wani, wallahi tallahi zan je janazar wani. Dole na ayyukan alkhairi ne, to me yasa kake rantsuwa? Aka mai da sunan Allah abun wasa. Kun ji ko? Ko ba ku ji? Ko Allah abun wasa ne?
لا.
Sunansa abun wasa ne?
لا.
Don kana da hankali ko ubanka ka yi wasa da sunansa? Mahaifinka. Bukatun cewa sunan mahaifinka zai du. Ai wallahi tallahi zai da ya ce mun za mu je gona. Ai wallahi tallahi zai da ya ce da ni a ba gobe ba sai jibi. Ka zai du wallahi dan mahaifinka. Kai ta kiran sunan haka, a ce kana da hankali, a ce ma kana da mutunci. A wannan ba daidai ba ne. A ai sai in ya zama ba makawa sai ka ce baba ya ce za a yi kaza. Kun gane? Ko ba gane ba? Kun gane. Ai kun yi shiru da tambaye ku. Na'am. Ina ne? Fa hadha, wannan khairun ala kulli khairin aw arada fi abin da yake nufin aikata, aw ya fa'ala ko ya aikata. Fa hadha makruh, wannan makruhi ne, lima fihi, dan abin da ke cikin min ibtizal ismihi ta'ala, na daga ainihin wofantar da sunan Allah ko da yaushe, fi kulli shay'in, ga dukan komai. Ya halifu alaihi, da zai rantsa akai, qalilin, abin dan kaɗan ne, aw kasirin, ko mai yawa ne, ya ta rantsuwa kawai. Azimin, abin mai girman daraja ne, aw haƙirin, ko wulaƙantacce ne, ya ta rantsuwa ko da yaushe. Aw maqsud, ko kuma abin nufi a nan annahi, hani anil halafi, gabarin rantsuwa, walau marratan wahida, ko da so ɗaya ne, lima fihi birrun wa ma'ruf, ga abin da yake ciki akwai da'a ga Allah, kuma abu ne wanda aka sani ga shari'a. To ko so ɗaya ne karkarar sai wallahi gobe zan je in ziyarce shi. Kaga ai ziyara mai kyau ce, to duk da aka karkarar sai an tabarru, kar ku rantsa akan za ku yi da'a ga Allah. Wa tattaku, kar ku rantsa za ku ji tsoron Allah. Kun gane ko? Kaga abubuwa ne masu kyau. Fa tukrahul yamin, an karhanta rantsuwa ala zalika, bisa wannan, lima fihi, dan abin da ke cikin wannan rantsuwa, min ibtizali ismihi ta'ala, Wofintar da sunan Allah mai girma da ɗaukaka. Aw halfa ko kuma rantsuwan nan an tabarru kun rantse cewa za ku yi da'a wa tattaku za ku ji tsoron Allah wa yusannu fihi an sunnanta ga ainihin yadda mutum zai warware rantsuwa. Wa yukaffiru ya yi kafara bi khilafi ga wacce ba ita ba. Ala fi'il birri akan aikata abu mai kyau, da'a ga Allah, wani hauyi da makamancinsa. Fa hiya da'atun, ita ce da'a ga Allah. Fala ya hana, wannan ba zai kafara ba, bal ya amal mahaluf, wanda ya rantsa ɗin nan zai aikata alaihi akai ma alqara da tare da karhanci fil halaf wajen rantsuwa lima ta kadama dan abin da ya gabata min ibtizali ismihi ta'ala, daga wofintar da sunan Allah madaukakin sarki. Ko abu ne mai kyau za ka yi, to kar ka ce wallahi zan yi kaza gobe. Wato rantsuwa ce ake hanawa rantsa-rantse. Komai za ka faɗi ka ce wallahi ko kuma tallahi ko billahi lazi, wallahi na gani jiya a rediyo, na gani jiya a talabijin, wallahi tallahi jiya Musa ya zo, wallahi tallahi ka a'a kan mutum ga yi wannan. Don ga girmama sunan Allah. Allah ka taimake mu. Wasu sulhu bainan nas, ku gyara tsakanin mutane. Kun gane? Ku gyara tsakanin mutane. Alma'ana abin nufi, la tamtani'u, kada ku hannu min fi'il ma zikira, da daga aikata abin da an ka ambata min gairi min albirri, da daga da'a ga Allah wa nahwihi da makamancinsa. Idza halafta in kun rantsa alaihi akai. Kamar ka ce wallahi daga yau ba zan yi magana da Abubakar ba sai bayan kwana 3. A je kai magana da shi yau. Kai kafara. Bal itu ku zo ga wannan abu fa kabar ku yi kafara. Aw la talifu alaihi, ko kuma kar ku rantse, ka je da Allah ku gaisa da ni kan ba za mu gaisa da shi ba. Me dalili? A ni dai ba za to ka faɗi wannan, amma ba rantsuwa. Bari fa'alu ku aikata shi bi gairi ta'arrudar da halaf, ba tare da bijirarwa ga rantsuwa ba, billahi da Allah. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne fa da aka walikum ga maganganu. In ka rantsa ma Allah ya ji. Alimu Allah masani ne shi bi ahwalikum da halayen halin da kake ciki ba Allah ya sani, yana ganin ka, yana jin ka. To da ka a ji tsoron Allah ya yan uwa, a daina rantsa-rantse. La yu'akhidhukum Allah.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
La yu'akhidhukum Allah, Allah baya kama ku, baya rukon ku. A bil lagawi da abin da kuka yi rantsuwa ta wasa. Alka'in wanda ya kasance fi aimanikum cikin rantsa-rantsan. Huwa an yi halifa. Shine mutum ya zama ya rantse ala shay'in bisa wani abu. Ya arifu husulahu. Da yake sanin wannan wallahi Musa zai dawo gobe. Tunda dama sun yi wannan magana da Musa akan gobe zai dawo. Sai ce wallahi Musa zai dawo gobe. Dan shi abin da yake gani kenan. Sun yi magana da Amru. Amru ya gaya masa zai ziyarci Zaidu gobe. Yace wallahi Amru zai ziyarci Zaidu gobe. Kaga ya rantse akan abin da shi yana ganin wannan abin tabbas zai tabbata. Aw zannan ko kuma yana zato. To fa yuzuru khilaf, sai sabanin sai bayyana. Sai Zaidu bai ziyarar ba. Wai qala inda Shafi'i, ana faɗi ga fahimtar Imamu na Shafi'i, huwa ma zubuku ilayhi lisan, shine abin da harshe ya riga min gairi kasmin ba da nufi ba, in ji Imamu na Shafi'i. Na hau kamar ya ce la wallahi, a wallahi ba haka ba ne. Yaushe ka zo? Wallahi jiya jiya. Karfe na? Wallahi ƙarfe 2. Mun gane ko? To wannan rantsuwar ba a so, amma kuma ba za a yi kafara a kanta ba. Wala isma alai, ba zunubi akan mai irin wannan rantsuwa. Wala kafara, ba kafara.
Walakin yu'akhidhukum, sai dai Allah yana kama ku ne, yana riƙon ku ma kasabat qulubukum, abin da zuciyoyinku suka kudurce. Ai qasadat, zuciyarka ta yi nufi, min al-aymani, na daga rantsuwar. Idza halaftum, in kuka rantse, imma yaminin, ko dai rantsuwar nan ta zamo birrin ta yin abu mai kyau ne, ka rantse gobe za ka yi kaza, kuma kazan nan halal ne. Ka kaulika, kamar magana da kace in fa'altu, in na yi, au hanasa, ko kuma ka rantse akan ba za ka yi ba. In haka ne, wala ko la fa'altu, ban aikata ba. Fihi mal kafara, wannan akwai kafara fil hizbi, ga inda ya rantsa ya ce zai yi. Wa ammal gamus, amma rantsuwa da ake kiranta gamus, kamar da yawa 'yan kasuwa suna irin wannan. Wani ya zo zai sai kaya, dama abokin harkar shi ne, sai ya zo ya ce, wani kaya ya zo? Da ya ce, to mu je kasuwa. Aka zo kasuwa aka buɗe, sai ce nawa nawa? To in mutum ya zo sayan kaya a wurin ka, kai ɗan kasuwa, kana da ɗayan uku. Sai ce da kai, dan Allah ka gaya man gaskiya, nawa ka sayo? To tunda ya gaya maka haka, in gaskiyar za ka faɗi, kar ka sayo ₦100,000 ka ce masa 105,000. Sai ka ce ₦100,000 ka sayo. Kun ji ɗaya? Kana da dama ka ce da shi, a'a, ba zan gaya maka ba, kai dai ka taya, ai na san nawa na sayo, in ka ban riba zan sani. An gane? An samu nawa? Abubuwa. Ko kuma ya ce da shi, a'a, kasuwa yadda dabara ce, taya mu ji, in ka bi ni wayo zan ji, in ni na bi ka wayo zan ji, ya halatta. Amma in za ka faɗi gaskiya, za ka gaya mai gaskiya, ka siyo 100,000, to bai halatta ka je masa 100,000 da kaza ka siyo ba. Yadda ka siyo kana da dama ka gaya mai, ko kuma ka ce masa a'a, ka saya kawai, ai ni na san nawa na siyo, in na ci riba zan sani. To ka siyo 100,000, sai ya fara cewa da kai, to za ka sayar min 150,000. Kaga nan take ka ci 50,000 kuma halal. Ya habawa ne, duk da dai mun daɗe muna harkar nan tare da kai, a ƙara. Ta habawa da ka san halin yanzu mutane ba kuɗi, kuɗi sun wuya, saboda haka maimakon abin nan, to ka sai da mu 160,000. Ce to na sayar. Kaga ya ci 60,000 lafiya lau. An gane? Ko ka faɗi daidai ko ka ƙi faɗa. In ka ga dama ka ce, a'a, ni ba zan gaya maka yadda na sayo ba, kai dai ka saya, in na ci riba zan sai da maka, in ban ci riba ba ba zan sayar ba. Wannan ya halatta, amma kar ku yi ƙarya. Ka sayo 10,000, sai shi wannan bawan Allah ya ce daga idan Allah wani nawa ka sayo? Sai ka fara cewa 25,000 ka sayo. Dan Allah zai je maka 20,000? Sai ce to dan Allah taimake ni mana, ka yi haƙuri, 26,000. Kaga shi ya ji 16,000, yana ganin lafiya lau, wallahi ba lafiya lau ba. Irin wannan yadda kuke yi na yaudara tsakaninku 'yan kasuwa, a yi ma mutum sare, shi ya yarda da kai, ya ce dan Allah ka gaya mai nawa ka siyo, nawa zai baka riba. Aka ce in baka ga dama ba, kar ka gaya masa nawa ka siyo, sai ka ce ya saya kawai. In kuma za ka faɗi, ka faɗi gaskiya, kar ka ƙara kwabo.
Wannan
Allah ya taimake mu. Ina ne?
na tsayar kai
Wa amal ita ce rantsuwa mai nutsar da arziki. In dai mutum yana rantsuwan ƙarya, to dukiyarsa za ta nutse, zai ta hasara. Kar ku dinga rantsuwa akan ƙarya. Bi an halafa ya halif, da zan yana rantsuwa ala shay'in, ga wani abu ya da yake sanin abin nan
Sabaninsa fihi, cikin akwai zunubi cikin wannan rantsuwa.
Ka gane ainihin karatun shi ka ce
Ya san abu ba haka ba ne, amma ya ce wallahi haka ne, tallahi haka
Wanne ɗaya?
A bari in tashi bincike.
ne, billahi haka ne, alhali ya san ba haka ba.
Wannan ai wannan ake to akwai wanda baya da kyau ya ɓalle shi
To ba kafara a ciki, kuma akwai zunubi, kuma tana nutsar da al'umma irin wannan rantsuwa.
Sai dai wannan abin wannan transformer ɗin.
Wa yutlabu minhu, ana nema ga shi wannan mai irin wannan rantsuwa mai a tauba ya tuba, wa istighfar,
Ai yanzu na duba shi tun da ya gane
Nawa?
da neman gafara ga
ya shi da
Double ne.
Allah.
Ko me ai wannan tsaya
Wallahu ghafur, Allah mai gafara ne shi lima kana, ga abin da ya kasance min lagawi, na rantsuwa ya sasshiya, rantsuwar ƙarya. Halimun, Allah mai yawan haƙuri ne bi ta'khir uquba, na jinkirtar da azaba da yake yi, an mustahiqiha, ga wanda ya cancanci azaba. Na'am.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Wa min nau'il yamin, yana daga cikin nau'o'in rantsuwa, ya kuma za ku saurara. Al'ila ita ce ila'i min nisa'i, daga mata. Wa hukumuhu, da hukuncinsa, duk za mu me ake kira ila'i? Mutum ne yana tare da iyalansa, sai ce wallahi ba zai sake kwanciya da ita ba. To shari'a ta ba shi watanni 4. Shine ila'i. Kun ji ko? Watanni nawa shari'a ta ba shi? 4. Kar ya kwanta da matar, tunda ya ce wallahi ba zai kusance da ba. To shi bai faɗi lokaci ba. To lokacin da Allah ya yarda a yi hakan watanni 4 ne, kamar yadda za mu je Allah. Lillazina, yana ga waɗanda yuluna, suka rantse, min nisa'ihim, daga matansu, ai ya halifuna, suke rantsuwa Allah ya da'uhunna, an yujami'uhunna, cewa ba za su kwanta da su ba. To me suke da shi wanda ya rantse ba zai kwanta da matarsa ba? Ta rabu su arba'ata ashhur, su zauna watanni 4. Allah sarki! Umar dan Khattab radiyallahu anhu, lokacin da yake khalifa, irin waɗannan rikice-rikice sai suka zo gabansa. Sai ya aika Hafsa ta zo, yassa da ya haifa, matar ma'aiki alaihi salatu wassalam, uwar masu imani. Allah ka ƙara yadda da Hafsa.
Amin.
Yace da ita, Umar ne ya haife ta, zai ce da ita, wani lokaci ne mace take iya haƙuri ba saduwa da namiji? Sai ce, subhanallahi baba, kamar ka kuma zai mun wannan tambaya. Ya ce dan gyara al'amarin musulmi ne. Sai ce watanni 4. Mace za ta iya haƙuri ba namiji watanni 4 lafiya lau, amma in aka wuce nan to an shiga damuwa, bacci ya gagare ta, ba dariya, ba ina kwana da mutane, dangi duk masu dabara, masu hikima, sai sun gano akwai damuwa tsakanin wance da wani, dan ko fuskar za a gane a fuskar ta ma kawai. Watanni nawa? 4. Waye ba da waye bai maza wannan dama? Allah. Wani malamin mu ya ce, to kun gani, yana karantar da mu, ashe kun gane daga cikin fa'idar auren mace fiye da ɗaya. Muka ce aka mukumullah ya shek, muka ce ba mu gane ba. Kace to mai mata ɗaya ya zai yi ila'i? In ya rantsa ba zai kwanta da ita ba har watanni 4, to ya kwanta da wa? Nace ashe akwai hikima za a yi mata biyu, in ba wancan ga wancan. Ashe da hikima a yi mata uku. Ashe da hikima a yi mata huɗu. Wani malamin ya ce ga ƙa'idar shari'a gashi ba fa saki ba ne, balle ta ƙwace kayanta, balle a ce ta yi idda, balle a ce wani ya aure ta, tana nan matar mutum.
Ka'ida abin da ake so ya yi, in yi shiga wancan ɗaki ko ba abin da ya gudana, ya yi wanka. Sai ta ƙara damuwa. Alhali bai yi komai a wancan ɗaki ba, amma ya yi wanka. Sai ta ɗauka a ya kwanta da wancan ne ya yi wankan janaba. Sai hankali ta ya ƙara tashi. Sai ta aika wajen su sa'i, su zo da Allah ku ba shi haƙuri. Kun yadda? Akwai hikima ba? Musulunci malam. Kaga an yi discipline ɗin wannan mata, in Allah ya yarda abin da take yi, da bakin ta za ta ce, an gabu da malam, a gaya masa ba zan ƙara ba, na tuba na gane kure na. Kaga shi kenan abin da ake nema kenan. Ha? Ba duka ba zai, amma fa dukan ne wannan dukan ce. Na, ina ne? A waɗannan azamin fa'in fa'u, in suka koma, raja'u suka koma fiha cikin saduwa da matar a cikin watanni hudun, kan watanni 4 shi ma ya huce. Idan kuma abin da aka ce ta yi shine ta ƙara kwalliya. Inda wanka biyu take yi, yanzu ta dinga wanka uku. Inda ba ta ƙunshi, ta yi ƙunshi. Ina son mata su fahimci daga cikin abin da ke ƙarawa mace daraja kunsa lalle. Lalle na ƙarawa mace darajar matantakarta. Ba ƙauyanci ba ne, ba gidadanci ba ne, ci gaban musulunci ne. Tura suka sa abin da mata suka daina ƙunshi. Wata rana wata baiwar Allah ta zo wajen ma'aiki alaihi salatu wasalam, ta ce assalamu alaikum. Manzo Allah ya ce wa alaikum salam wa rahmatullah. Man anta, waye? Ita ce a ita ce wance. Annabi ya ce na ga kafa irin kafar namiji, na ji murya irin muryar mace. Mata ku yi ƙunshi. Annabi ya faɗi wannan. To ku dinga yin ƙunshi. A yi ƙunshi, a kunsa lalle a hannu, a kunsa a kafa. Allah sarki. Da an gane za mu zo gurin Allah yarda. Ai abin da za a ce a yi ta kaba dan munin mace ya fito ne. Saboda haka Allah ne ya karɓi kishi a nan da kansa. Ya in miji ya mutu, banda lalle, banda ƙunshi, banda kitso da mai, banda shafa mai, banda shafa turare, banda sanya zani mai tsada. To dama su suke sa mace ta yi kyau. Ai awa manyan sha'u ne fil hilyati wa huwa fil sami ghayr mubin. Haka Allah ya yi su. Yau ɗin nan aka haifi jaririya, yau za a fara sa mata hoda. Amma in namiji ne, shi kansa nemowa, kan namiji kenan. Ya je ya yi kiwo, ya samu. Ya je gona, ya samu. Ya je kasuwa, ya yi soja, ya yi ɗan sanda, ya yi gudu, ya yi menene. To, shi namiji kenan. Ita kuma mace ta yi rangwada. Ha? Shi ne nata. Lokaci ya yi, dama kai malam za ka zo ka hana karatu. Abin da ya kawo ka kenan. To, in kuka koma, ya ku mazaje, kuka koma saduwa da iyalanku kafin watanni hudun su cika, fa inna Allah ghafurun, to Allah mai gafara ne lahum gare su mazajen. Ma a tahu abin da suka zo da shi min dararin mar'a ne daga cutar da matar. Bil halifi da rantsuwa akan rabuwa da saduwa da ita. Rahim kuma Allah mai jin kai ne bikum da su. Allah ya yafe muku in kuka yi wannan ba laifi dan ai a musu ladabi. Amma ga sai ka je ka sayo bulala kana dukan yar mutane. Wai kai ladabin da za ka yi mata kenan. Kaga ka zama jaki. Ba haka Allah ya ce a yi ba. Wannan hanyar za ku bi, sai ku zauna lafiya, ku hutar da malaman ku yau sulhu sulhu. Ku hana malami hutawa, ku hana ya cin abinci, ana sulhu tsakanin wani da wance matarsa, gobe ma a ƙara. To da za ku bi wa'annan ƙa'idodi na Allah, kenan matar ita da kanta za ta gane kuranta, shi ma mijin zai gane kuransa, za a zauna lafiya limi in Allah ya yarda. Allah muke roƙo ya saka muku da alkhairi, kuma mun aje a nan da yardar Allah, gobe za mu ɗora. Allah ya kai mu gaba da wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, akwai tambaya ɗaya ko biyu da za mu gaci malam ya ansa insha Allah. Wannan ya ce shi ne yake sana'a sari, ya sayo ya sayar. To sai ya sayo tsohon kaya a tsohon farashi mai sauƙi. Da ya kira waya a shago wanda yake sari, sai aka ce kaya ya ƙaru da kuɗi. Sai ce aka maka lahu, in ya tashi zai sayar da a sai shi ya ƙara da sabon farashin da aka bashi. Wato kama ana sayar da abu 1,000 a lokacin da ya saya, da ya kira sai aka ce yanzu kaya irin wannan ya zama 2,000. To aka maka lawo, kayansa tsohon bai kare ba sai ya sayar 2,000. Shin ya ce ya wannan kasuwancin nasa?
Akwai magana biyu a nan. In yana so ya ci halal tsantsa, ya sai da wancan kaya yadda yake sayar da shi ba a sabon farashi. In kuma yana son hadda makaruhi a harkar shi, sai ya sayar da sifili. Yau nawa ake sayarwa kaza, to sai ya sayar yadda ake sayarwa yau. In yayi wannan ba da.
To alhamdulillah, wannan kuma kamar wanda ba shi da aure ne, ya ce shi ne ya yi bacci da rana sai ya mafarki, sai mazi ya fito masa. Shin ya hukuncin azuminsa?
Maziyi ko maniyi?
Mani.
Ai azumin sa lafiya lau. Wanka zai ta yi shi kenan kawai. Muna masa addu'a Allah ya bashi aure.
Amin. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wata baiwar Allah a cikin tallafawa marayu ta aiko turmin zani daga anguwar Makwalla, ta ce a taimaka musu marayu. Allah Maɗaukakin sarki ya kai ladan gare ta, wanda ‘yan uwan iyayensu suka rasu Allah ya gafarta musu.
Amin.
A cikin barar addu'a akwai ɗalibai wanda suke karatu a makarantar Federal Polytechnic Bauchi. Akramakallahu, suna buƙatar addu'a, gobe za su fara jarabawa a mataki na wannan zangon, da su da duk masu jarabawa a duk inda suke, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su nasara.
Allah ya taimake su. Allah ya raba su da kare over. Allah ya sa su zama kowa ya sami PhD PhD. Allah ya buɗa masa basira.
So,
Ya saka wa malamansu da alkhairi.
alhamdulillah, tafsirin matasa ranar Lahadi, ai wa'azin matasa insha Allah ranar Lahadi ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 a masallacin Juma'ar mu na biyu da ke bakin kura.
Allahu Akbar.
Ranar Lahadi insha Allah, kuma shine zai kawo ƙarshen karatuttuka da malam yake yi na mata da na matasa a wannan weekend da ake gabatarwa, irin tafsirin ƙarshen mako. Za a rufe na mata ran Asabar insha Allah, sai ran Lahadi sai a yi wa matasa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Akramakallahu, muka yi bayanin ɗaya daga cikin ɗan uwanmu Malam Muhammad Mai Albasa a nan jiya ma an mishi addu'a Allah ya bashi lafiya. Bayan an tashi daga tafsir, Allah madaukakin sarki wajen ƙarfe 1 dare ya karɓi rayuwarsa.
Allahu Akbar.
Malam Muhammad Mai Albasa ya je duba Malam Dahir Waila ne lokacin da aka kai shi asibiti, yana dawowa ya hatsari a mashin. To sanadiyar kwanciyarsa da bai tashi ba, muna addu'a Allah ya tashi kafaɗarsa a cikin bayi mummunai ranar gobe kiyama da sauran.
Amin. Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya fa kurakuransa, Allah gafarta zunubansa, Allah ya sa kabarinsa ya zama dausayi daga dausayin aljanna, Allah ya wa ‘ya'yansa albarka, matansa da ‘yan uwa Allah ba da haƙuri, kuma Allah shi kyautata mu.
Ɗan kwamitin tafsir, daga an yi addu'a mu shiga ofis ɗin nan insha Allah.
صلوا على النبي الكريم.
Addu'o'i da malam ya maka tun a farkon karatunsa, Allah ka ƙara masa lafiya. Allah ka ƙara daga darajarsa, Allah ka ƙara ɗayyaba rayuwarsa da na iyalansa baki ɗaya. A shi sa'i na wannan jiha, mataimakin malam a Sheikh Shu'aibu, Allah ka ƙara masa taimako. Da shugabanmu na wannan ƙaramar hukuma, Allah ka ƙara masa taimako. Kuma Imam namu na wannan masallaci, Malam Mahmud, Allah ka ƙara muku albarka. Da malamanmu na tafsiri a dukkan matakai daban-daban, Allah ya saka muku da alkhairi. Da kwamitin wannan tafsiri, shugaba da mataimakansa, da kuma shi ma Malam Mas'ud wanda aka ce shi ne shugaba, Talba yake wakiltarsa, shi ma muna masa fatan alkhairi. Wanda yana birnin Abuja, shi ma suna fafata aiki, Allah ƙara ma rayuwarsa albarka. Shi ma Talba, wannan ragaman aiki da ya riƙe da amanar wannan aiki da abokanan aikinsa, Allah maka tukuci da gidan aljanna. Wannan 'yan social media, matasan nan, Allah ƙara muku albarka. Da shugaban kuma na Abdullahi, wanda ba ke cewa ɗaya daga cikin su bai ji daɗi ba, Allah ka warkar da shi. Da dukkan yan uwa marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, muna roƙonka, kowa da buƙatarsa Allah ka biya masa. Allah ka ji Malam Muhammadu mai albasa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka ji Malam Ɗahiru Waiwa, dukkan magabatan mu Allah ka yafe musu. Allah, muna roƙonka, alarammomin mu, Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ka tsare musu haƙƙinsu ya rabbal alamin. Da ɗan agajinmu daga National Escorts duk ga sunan su Malam Abubakar, su Malam Bokaru, duka Allah ya ƙara muku albarka. Da State Escorts duka Allah ya ƙara muku albarka. Muna addu'a ga dukkan 'yan agajinmu har ma na ɓoye, Allah ya ƙara musu albarka. Matasanmu, Allah ya ƙara muku albarka. Iyayenmu, Allah ya ƙara muku albarka. ‘Ya'yanmu ƙanana, Allah ya ƙara muku albarka. Iyaye mata da su ma suke zama can nesa da sauraron wannan tafsiri da malam ke gabatarwa, Allah mun kyakkyawan sakayya. Allah ya ba ku iko haɗa ku da mazajenku. Kowa da buƙatarsa ko buƙatarta Allah ya biya masa. Allah, muna roƙonka, wanda ya sanya sola a wannan masallaci, distinguished Sanata Shehu Buba, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah ka tsare masa matsayinsa, Allah ka jiƙa mahaifansa, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka, karɓa masa wannan aiki, ka sa masa a mizanin lada da sauran ayyuka na alkhairi da yake, Allah ka taimake shi. Muna ƙara addu'a ga su Honorable Nuhu Zaki da aminansa duka, Allah ya ƙara musu albarka. Mai girma wannan gwamna na wannan jiha, addu'o'in da malam yake masa duka Allah ya amsa, da wanda bayan Allah suke masa duka Allah ya amsa. Da mai girma sarki, Allah ya ƙara masa taimako da 'yan majalisarsa. Allah, muna roƙonka, wannan jiha ta mu ta Bauchi, Allah ya ƙara mata amincin zaman lafiya. Gidajen talabijin da suke yaɗa wannan karatu, Allah ya ƙara muku albarka. Da gidajen rediyo, musamman Eagle, wanda su ma sun ɗauki gabaran sanya wannan karatu fi sabilillah, duka Allah ya saka muku da alkhairi. Mu karanta Alam Nashra kafa ɗaya, Allah ka yassara ma kowa. Bismillahir Rahmanir Rahim. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين،